DHL dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. DHL, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, ku saurara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan DHL dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Take mu ba makon mun sai da zakara. To jama'a, kamar yadda abubuwa suke faruwa a jihar Kano dangane da siyasa da ake yi a jihar Kano, wadda aka yi gubernatorial election wanda Abba Gida Gida ya ci zaɓe. Wannan shahararren mawaƙi wadda ake kira Rarara, mai fikira, mai iya habaici cikin salo na waƙa, wadda yake sada sako ga jama'a dangane da shugabanni, wadda kuma a wani fannin mutane suka ɗauka shi Rarara yana yin ɓatanci ga shugabanni, butuli ne, yana yi wa mutane ƙazafi a cikin waƙoƙinsa. To wannan shahararren TikTok wanda ake kira Murja Kunya, wadda kotu ta hukunta ta bisa wasu laifuka ta yi na baɗala a baya, to ta fito ta magantu dangane da Rarara akan waƙar da ya yi Tangal Tangal. Wato shi Rarara mutum ne mai fikira wadda ya yi waƙa ba yana baya ambatan sunan mutum wadda ya ce tangal tangal, amma a hakikanin gaskiya masu fassara su Hausawa sun san yana nufi da shari'ar da ake yi na Abba Gida Gida, wato wannan zaɓe da ya ci, gubernatorial election da ya ci, har yanzu yana bakin kotu. To shi yasa Rara ya yi amfani da wannan fikirar tashi ya ce tangal tangal, wato shari'ar nan tana tangal tangal. To wannan ya jawo wa Rarara bakin jini a jihar Kano. 'Yan Kwankwasiya sun zazzage shi, ba irin cin mutunci da ba su yi masa ba. Abin da ya kai yayi tsamari har sun hada da uwarsa suna yin zage-zage. To a cikin 'yan Kwankwasiya kun san ba a taruwa a haukace ga baki ɗaya. Akwai wanda suka fito suka tofa bakin albarkacin bakin su cewa wannan abu da aka yi bai dace ba, saboda bai kamata a ce an hada har da uwarsa ba. Ko da zagin da yake yi wa shugabanni ba suna yake kamawa ba, shi yana yi ne ta salo sana'arsa da iya fikira na sarrafa harshen Hausa domin ya isar da saƙo. To Murja Kunya ta fito ta yi magana, ta ce ita tana da aljanu. Rarara ya yi sauri ya janye wannan waƙoƙi da ya yi, sannan kuma ya tuba ya daina. Sannan ita ma tana da wai wani case da shi. Abinda ake nufi da case, wato a Hausance suna da wani ɗan takaddama tsakaninsa da shi, wadda mu DHL tun da muke yada labaru ba mu taɓa jin irin wannan magana ya fito daga Murja Baba wai tana da takaddama da ita da Rarara. Ta ce ya ci mata mutunci, sannan tana amfani ne da wannan siyasa akan cewa Abba Gida Gida ya ci election, ita kuma 'yar Kwankwasiya ne kamar yadda muke gani. DHL dai mun yi bincike mun gano hakikanin gaskiya, ta fito ta ce tana da aljanu, saboda haka shi Rarara ya yi saurin janye wannan kalaman nasa da kuma cin mutuncin da ya masa. To kaji ta bakin Murja. Mai sauraro, a hakikanin gaskiya ba mu taɓa jin wata alaƙa da ta haɗa Rarara da Murja Kunya ba. Rarara ga baki ɗaya ma baya ta wannan Murja Kunya, amma ga Murja Kunya ta fito ba tana wasu kalamai dangane da Rarara. To mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da wannan magana da ita Murja Kunya, wadda ake kira popular da aka santa da Murja TikTok, wato wadda ta shahara wajen yin wasu abubuwa a cikin TikTok. To Rarara dai ba mu ji ta bakinsa ba, sannan kuma muna so mu ji ta bakin 'yan Kwankwasiya dangane da irin zagin da suke wa Rara. Shin ya kamata koko bai kamata ba? A hakikanin gaskiya zagin da aka yi da yi ta yi wa mahaifiyar Rarara bai kamata ba al'adun Malam Bahaushe da kuma Musulunci ga baki ɗaya. Saboda haka 'yan Kwankwasiya wasu mukarrabai ne daga ciki suka fito suka yi wannan magana. Kaga masu hankali daga cikin Kwankwasiya kenan. A duk inda kaga taron mahaukata to ana samun gwanda-gwanda. Mai sauraro, ba wai ina zagin 'yan Kwankwasiya ba ne, ni DHL ba mu da wani ɓangare, mu masu balancing ne, masu daidaito. Mu ji daga wannan ɓangare, daga ɗaya ɓangaren, domin mu daidaita al'umma. Murja Baba dai ta ci gaba da furucinta dangane da Rarara, amma Rarara na san cewa Murja Baba bata kai matsayin da zai kula ta ba ma a cikin celebrities din ma, bata kai ainihin celebrity da ake faɗi ba. Mai sauraro, kada ka ji mun ambaci wasu kalamai dangane da Kwankwasiya ka ɗauka ko mu ba 'yan Kwankwasiya ba ne. Wannan furici da muka ji daga bakin 'yan Kwankwasiya, shakikan 'yan Kwankwasiya ne suka bayyana wannan abin domin duniya ta sani. Saboda haka mu DHL babu ruwanmu, duk abin da ya zo mukan faɗa, mu tace, mu cire sahihin labarai. Shi yasa taken mu ba makonmu sai da zakara. Saboda haka zakara.
Domin samun cikakkun rahotanni ko kuma in ce labaruka masu inganci sahihai, ya kamata ka biyo mu a wannan channel namu, wato DHL Dandalin Hausa Labarai, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai ba ma mu sai da zakara. Ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa kamar haka. A saurara.